Ga ta nan ga ta nan ku, ta zo mu ji ta. A wani ƙauye da ake kira da ƙauyen Kabewa, akwai wani dattijo mai sai da gurasa da tsire, mai suna Baba Tsoho. Kullum idan Baba Tsoho ya fito yana gasa gurasarsa da tsire, gabaki ɗaya ƙauyen Kabewa cika yake yi da ƙamshi mai daɗin gaske. Hakan ya sa duk wanda ya ji ƙanshin tsiren Baba Tsoho zai zo ne da sauri domin ya samu ya siya ya ci. Akwai wani yaro mai suna Samir. Kullum Samir sai ya zo ya ce da Baba Tsoho, "Don Allah Baba Tsoho, ka taimaka ka san mini tsirenka na ci. In Allah ya yarda a kwana ɗaya ko biyu zan biya ka kuɗinka. Na yi alƙawari." Sai Baba ɗan Tsoho ya zubo wa Samir wannan gurasar da tsiren, sai ya ce da shi, "Kar ka damu Samir, ka je ka ci kawai, ba sai ka ba da kuɗi ba. Allah ya yi albarka." Hakanan Samir zai samu guri ya zauna ya ci gurasan nan da tsire mai daɗin gaske, ya kora da ruwa, sai ya yi wa Baba ɗan Tsoho addu'a. Kafin ka ce me wannan kuwa, sai rumfar Baba ɗan Tsoho ta cika. Kowa yana so ya ɗanɗana tsiren Baba ɗan Tsoho da kuma gurasarsa mai zafi da daɗi. Baba ɗan Tsoho ya kasance tsoho ne mai kirki, mai dattako. Yana zaune ne tare da matarsa, Mama 'yar Tsohuwa. Suna zaune ne a cikin gidansu cikin kaɗaici da kuma talaucin rayuwa. Domin tun da Baba ɗan Tsoho yake a rayuwarsa, ba su taɓa samun haihuwa ba. Hakan ya sa duk da tsufan da ya yi, amma dole sai ya fita ya nemo musu abin da za su ɗan ci su rufa wa kansu asiri. Hakan ya sa ya ƙware sosai wajen gasa tsire da kuma gurasa. Wata rana a yayin da Baba ɗan Tsoho ya gama gasa tsirensa, sai ga wata mata nan ta zo, sai ta ce da shi, "Ni ɗin matafiya ce, ina neman abin da zan ci. To a zahirin gaskiya ƙanshi ne ya kawo ni nan gurin. Ina fatan yadda gurasan nan taka take da ƙanshi da kuma tsirenka, a ce a baki ma sun yi daɗi fiye da haka." Sai Baba ɗan Tsoho ya ce da ita, "Haka ne ɗiyata, amma za ki iya gwadawa." Sai ya zuba mata, ta karɓa ta ci. Tana gatsawa kuwa sai ta ce da shi, "Oh, ikon Allah, ashe har yanzu akwai irin gurasan nan irin ta Kano mai daɗi haka? Ashe har yanzu akwai tsire mai daɗi irin haka ga kuma tsafta? Gaskiya Baba na yaba maka, ka ƙware sosai gurin gashin tsire da gurasa." Sai Baba ɗan Tsoho ya ce da ita, "Na gode ɗiyata." Sai ta ba shi kuɗin ta tafi. Kullum rumfar Baba ɗan Tsoho a cike take taf. Bayan wasu ‘yan kwanaki, sai Baba ɗan Tsoho ya lura da cewar Samir ya daɗe bai zo rumfarsa ba domin ya ci gurasa da tsire. Hakan ya sa ya shiga cikin damuwa. Har sai da aka share kwana 3 bai ga Samir ya zo cin gurasa da tsire ba. Sai ya fara yin cigiya. Ai kuwa sai aka kwatanta masa gidan su Samir. Bayan ya je ne sai ya tarar mahaifiyar Samir a yashe a kwance. Samir yana kanta yana ta faman kuka. Sai ya tambayi wani, sai yake cewa da shi, "Ƙwarai kuwa mahaifiyar yaron ce. Mijinta ya daɗe da rasuwa. Ita take kula da yaron. Ta kamu da rashin lafiya da daɗewa, amma bata samu wanda zai siya mata magani ba. Hakan ya sa ta mutu babu gata. Gashi ta mutu ta bar ɗan ƙaramin yaro abin tausayi. Ban san wanda zai kula mata da shi ba." Ko da Baba ɗan Tsoho ya ji wannan bayanan, sai ƙwalla mai zafi ta fara zubowa daga cikin idanunsa. Sai ya matsa kusa da Samir. Samir yana ganin shi sai ya taso ya rungume shi yana kuka. Sai yake cewa da shi, "Na rasa mahaifiyata Baba, na rasa ta. Ita kaɗai ce ta rage min yanzu gashi na rasa ta. Ban san yadda zan yi ba." Sai Baba ɗan Tsoho ya ce da shi, "Ka sha kuruminka Samir, ka share hawayenka. Daga yau ni ne zan zama mahaifinka. In Allah ya yarda ba za ka ƙara kukan rashin uwa ba." Sai Baba ɗan Tsoho ya tafi da Samir gidan shi, ya gabatarwa da Mama Tsohuwa shi. Sai Mama Tsohuwa ta karɓi Samir, tana gaya mishi maganganu masu daɗi, sai take cewa da shi, "Ka kwantar da hankalinka ɗan yarona, ka ɗauke mu a matsayin iyayenka, nan gidanku ne.
In Allah ya yarda za ka yi rayuwar farin ciki da kuma jin daɗi a cikin gidan nan. Sai Samir ya yi wa Mama Tsohuwa godiya, sannan ya yi wa Baba Tsoho ma godiya. Bayan wasu 'yan kwanaki, sai da Samir da Baba Ɗan Tsoho suke zuwa kasuwa suke gasa tsire da gurasa. Sai Samir yake ɗan taya Baba yayyanka gurasa ya zuba wa mutane da kuma tsire, shi kuma Baba yana aikin gashi. Hakan ya sa suke ɗan samun ɗan kuɗaɗensu, ba dai wani mai yawa ba. Suke rayuwarsu cikin farin ciki. Wata rana bayan Baba Ɗan Tsoho ya koma gida, sai ya zauna kusa da Mama Tsohuwa, sai yake cewa da ita, "Tsohuwa, kin ga wani ikon Allah. Ban taɓa tunanin Allah zai bani yaro haka cikin sauƙi ba. Duk tsawon shekarun nan mun kwashe shi ne muna neman yaro. Amma ga shi hankali kwance, Ubangiji ya kawo mana yaro natsatstse mai tarbiyya. Allah mun gode maka." Sai Mama 'yar tsohuwa ta ce da shi, "Ƙwarai ku haka ne, ai dama ɗan adam baya cire tsammani. A kowane lokaci addu'ar shi za ta iya karɓuwa. Gaskiya mun gode wa Allah." Kullum kullum haka da Samir da Baba Ɗan Tsoho suke zuwa su sai da gurasa da tsire. Wata rana a yayin da wata mata ta zo siyan gurasa da tsire a gurin Baba Ɗan Tsoho, sai ta tarar da shi a gefe ya zauna suna hira da Samir, sai ta ce da shi, "Shin Baba Ɗan Tsoho, har yanzu kana siyar da wannan gurasar da tsirenka mai daɗi mai ɗanɗano?" Sai Baba Ɗan Tsoho ya ce da ita, "Ƙwarai kuwa ina siyarwa, za ki siya ne?" Sai ta ce da shi, "Ƙwarai kuwa ina so, ka zubo mini zan siya." Sai ta ga Samir ne yake zuba gurasar, shi kuma Baba Ɗan Tsoho yana ɗumama mata ita. Bayan ta gama cin gurasar ne ta gama santinta, sai ta ce da Samir, "Amma Baba, wannan ɗanka ne?" Sai ya ce da ita, "Ƙwarai kuwa ɗana ne daga Allah. Yaron ya kasance kullum yana jin yunwa, nakan ɗan san masa gurasa. To kuma yanzu Allah ya yi ya zama ɗana." Sai Samir ya ce da ita, "Ƙwarai kuwa, mahaifiyata ta rasu, hakan ya sa Baba Ɗan Tsoho ya zama mahaifina." Sai ta ce da yaron, "Amma kamata ya a ce yanda kake ɗin nan yanzu kana zuwa makaranta. Ta haka ne za ka gina rayuwarka da kuma rayuwar mahaifan naka ma. Ka ga yanzu ƙarfi tsufa ya zo masa, ƙarfinsa ya kusa ƙarewa. Idan har baka da ilimi, to ta ya za a yi ka kula da shi? Kai ma ka san gurasa da tsire, sai dai ka samu ɗan rufin asiri da shi, amma ba zai sa ka samu kuɗin da kake so ka kula da rayuwar mahaifinka ya farin ciki ba." Sai Samir ya ce da ita, "To ta yaya za a yi mu je makaranta bayan kuma ba ni da kuɗi? Ɗan kuɗin da muke samu ni da Baba, abinci muke ci da shi, ba zai taɓa isa har in je makaranta ba." Sai ta ce da shi, "Ni ɗin nan da kake gani yaro, muna da gidauniya ta taimaka wa yara da almajirai waɗanda ba su da galihu su yi ilimi kyauta. Idan har ka amince kana so kai karatun, zan baka lambar wayata, to sai ka kira ni, ka gaya mini, insha Allah zan ɗauki nauyin karatunka har ka gama." Sai ta bashi wata takarda, sai Samir ya karɓi takardar nan ya yi mata godiya. Bayan da Samir ya koma gida ne, bayan Baba Ɗan Tsoho da Mama 'yar Tsohuwa suna ta bacci, sai Samir ya kasa yin bacci, yana ta tunani akan maganganun da matar nan ta gaya masa. A zahirin gaskiya ba shi da burin da ya wuce a ce ya kula da Baba Ɗan Tsoho kamar yadda ya kula da shi, ya nuna masa kyan hali, mutunci da kyautatawa. Shi ma yana so a ce a rayuwarsa ya kula da Baba Ɗan Tsoho, ko da ba don rayuwarsa ba, ko don saboda Baba Ɗan Tsoho, dole ne ya je ya yi karatun nan. Hakan ya sa ya fasa ɗan bankinsa, ya ɗebo 'yan kuɗaɗen da ya ɗan tara, ya kira wannan matar. Washe gari kuwa da Baba Ɗan Tsoho ya tashi daga bacci, suka duba sama ko ƙasa da shi da Mama Tsohuwa, amma ba su ga Samir ba. Hakan ya ɗaga musu hankali. Sai da Baba Ɗan Tsoho ya kwashi har kwana 7 bai iya zuwa ya gasa gurasa da tsire ba, saboda tashin hankalin rashin ganin Samir. Kullum fatan shi shi da Mama Tsohuwa Allah ya da musu da ɗansu Samir. Haka aka ɗauki dogon lokaci, amma babu Samir, babu alamunsa. Hakan ya sa Baba Ɗan Tsoho ya cire rai da Samir, ya koma yana siyar da gurasarsa da tsire shi kaɗai. Amma kullum yana addu'ar Allah ya da masa da ɗansa Samir. Bayan wani dogon lokaci, sai wani attajirin mutum ya zo siyan gurasa da tsire a gurin Baba Ɗan Tsoho.
Sai Baba Ɗan Tsoho ya fara zuba mishi. Ya zo miƙa masa ne abinka da tsoho. Sai hannunsa ya fara kakkarwa saboda ƙarfin shi ya fara ƙarewa. Hakan ya sa ya ɗan ɓata masa jikinsa da maiƙon tsire. Sai mutumin ko ya fara yi wa Baba Ɗan Tsoho masifa. Kai wane irin shashashen tsoho ne? Daga ka zubo tsire shine zaka zo ka ɓata min kayana? Ka san da cewar baka da ƙarfin sana'a, ka ja kan titi ka yi bara mana. Me yasa zaka ce sai ka nemi kuɗi? Ka ɓata min rai. Hakan ya sa wannan attajirin ya zubar wa da Baba Ɗan Tsoho sauran gurasarsa da kuma sauran tsiren da ya gasa. Sai Baba Ɗan Tsoho ya tsuguna yana magiyar don Allah ya yi haƙuri. Zai yi mishi sabo, ba zai ƙara karkarwa hannu ba. Amma sai wannan attajirin ya yi baris da shi, ya ci gaba da tozarta shi. Ana cikin haka ne, sai ga wani yaro nan ya zo, sai ya ce da wannan attajirin, "Kai malam, dakata, kai me yasa kake irin wannan ɗabi'ar ne? Ko ba komai mahaifin wasu ne, kakan wasu ne, idan ba mahaifinka ba ne, amma idan aka yi wa mahaifinka ai ba za ka ji daɗi ba." Sai wannan attajirin ya ce, "Kai kuma asuwa, ko mahaifinka ne? Ina ruwanka dan na iya, ina ruwanka dan na zo na ci mutuncinsa, shi ya janyo. Mutane ba su san aikinsu ba, ya san ba zai iya ba, me ya kai shi cewa zai siyar?" Sai Samir ya ce da shi, "Idan ba za ka ba shi haƙuri ba, za ka ga hukuncin da zan yanke a kanka." Sai wannan mutumin ya ce da Samir, "Kai ɗin waye?" Sai Samir ya ciro mishi wannan katin shaida, sai ya nuna masa alamar shi ɗin ya zama ɗan sanda. Mutumin da ya ga haka sai ya tsorata, nan take ya tsuguna yana ba wa Baba Ɗan Tsoho haƙuri. Bayan ya tafi ne sai Baba Ɗan Tsoho yake cewa da shi, "Ko dai Samir ne?" Sai Samir cikin farin ciki da dariya da murnar mahaifin nasa ya gane shi, ya rungume shi, sai ya ce da shi, "Ƙwarai kuwa Baba Ɗan Tsoho, ni ne, yanzu na zama shahararren ɗan sanda. Da kuka ga na bar ku, wannan matar da ta bani shawarar karatu, ita na kirawo, na je gidanta, a nan na rayu har na zama ɗan sanda." Sai Baba Ɗan Tsoho cikin rashin yarda ya ce, "O ikon Allah, wai yanzu Samir ɗina ne ya zama ɗan sanda? Alhamdulillahi, Allah na gode maka." Bayan wasu ‘'yan kwanaki, sai da Baba Ɗan Tsoho da kuma Mama Tsohuwa suka haɗa kayansu suka koma birni inda Samir yake rayuwa. Suka rayu cikin farin ciki da aminci. Samir ya kula da su sosai. Wannan shine ƙarshen tatsuniyar nan. Darasi a tatsuniyar shine kyan hali, haƙuri da kuma juriya, sannan kuma da mahimmancin ilimi a rayuwar yara.